Shirin samar da abinci mai gina jiki a dukkanin yankunan ƙananan hukumomi 774 na ƙasar nan da aka yi wa laƙani da 774 Initiative a Turance, shiri ne da gwamnatin tarayya ta ɓullo da shi da manufar magance ƙarancin abinci ta hanyar ƙarfafa ƙawance da ɗaukacin masu ruwa da tsaki a kowane mataki. Da yake lale marhabin da tawagar aiwatar da wannan shiri da ta ziyarce shi a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau, Gwamna Dauda Lawal ya ce shirin ya yi daidai da hankoron gwamnatinsa na ceton al'umma. Gwamnan ya haƙiƙance cewar ƙarancin abinci mai gina jiki ba lafiya kawai yake wa illa ba, har da lamuran tattalin arziki da bunƙasar al'umma. Ya yi amfani da ziyarar inda ya ƙaddamar da majalisar kula da lamuran abinci mai gina jiki ta jihar Zamfara da ya ɗora wa alhakin sanya ido da kuma jagorantar aiwatar da tsare-tsare da manufofin gwamnatin jiha da suka jiɓinci cimaka a wannan jiha. Jagorar tawagar, wadda babbar mataimakiya ce ga shugaban ƙasa kan lafiyar al'umma a ofishin mataimakin shugaban ƙasa, Uwar Gida Uju Rochas Anwuka, ta jinjina wa namijin ƙoƙarin gwamnan, musamman a haujin kiwon lafiya. Sabuwar majalisar kula da lamuran cimakar ta jihar Zamfara dai da gwamnan ya ƙaddamar ta ƙunshi wasu manyan kwamishinoni da shugabanni, yayin da gwamnan ya ɗora musu alhakin tsarawa da kuma haɗa hantar dukkanin ƙoƙarin da ɓangarora daban-daban ke yi a wannan fage domin cimma muradi. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.